'Yanci rani 150 ne ake fargabar cewa sun nutse a gaɓar ruwan Libya. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce idan aka tabbatar da wannan, hakan zai kasance haɗarin jirgin ruwa mafi muni da aka samu ya zuwa yanzu. Ga rahoton Yusuf Tijjani.
Cikin kaduwa da kiɗima, waɗannan ne dai suka yi sa'a waɗanda suka tsira da rayukansu suka dawo kan doron ƙasa bisa ƙoƙarin masu tsaron gaɓar ruwan Libya. 'Yanci rani kusan 145 ne aka ceto. To amma har yanzu akwai 150 da ake jin ruwa ya ci su, wasu daga cikin gawarwakin da tuni aka gano. Yakin basasar da ake ci gaba da yi a Libya dai yana ƙara haddasa matsalar 'yan gudun hijira tare da gwamnatoci biyu da ke hamayya da juna da kuma miyagun sojin sa kai. Babu doka da oda, abin da ya sa miyagun ƙungiyoyi masu laifi ke ci da gumin mutanen da suka zaƙu su kai Turai. Wannan bala'i ya faru ne cikin ruwan kusa da Homs, mil 60 daga Tripoli, babban birnin ƙasar. Galibin 'yanci ranin da ke ƙetarawa ta nan na ƙoƙarin kaiwa Italiya ne. Ƙungiyar agaji ta Medecins Sans Frontières ta ce galibin waɗanda ke cikin kwale-kwalen sun fito ne daga Ethiopia. To amma akwai kuma Falasɗinawa da 'yan Sudan, kamar wannan matar wadda ruwa ya ci yaronta.
المأساة أنا فقدت طفل عمره 7 سنة بسبب المنظمة.
Na rasa yarona ɗan shekara 7 saboda ƙungiyar bata taimaka mana ba, ba sa taimakawa 'yan gudun hijira. Ina fatan za su kawo wani na waje ya yi aiki tare da ƙungiyar a nan, ta yadda za su iya ganin yanayinmu.
Turai dai na ƙara datse kafofinta. Mataimakin Prime Minister Italiya Matteo Salvini ya haramta jiragen ruwan ƙasashen waje na ƙungiyoyin agaji tsayawa a tashoshin ruwan Italiya. To amma waɗanda aka ceto na komawa cibiyoyin tsare mutane kamar irin wannan da aka yi tir da mummunan yanayinsu. Hukumar 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce dole ne a buɗe hanyoyin wucewa lami lafiya tsakanin Afirka da Turai ko kuma a samu ƙarin bala'o'i.
To za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Har yanzu cibiyoyin kasuwanci da dama da ake da su ba san yadda za su kula da bukatun masu larurar nakasa ba. Imma dai shagunan ba a musu kyakkyawan tsari ba, ko rashin horar da ma'aikata, ko kuma fasahohi domin mutane masu nakasa. Amma wani mutum a Kenya na ƙoƙarin ya canza hakan ta hanyar kirkiro da wata fasaha musamman domin mutane masu larurar nakasar. Ga dai labarin nasa.
A matsayina na mutum mai naƙasa, yana da wuya matuƙa in yi zirga-zirga a cikin galibin biranen Afirka.
My name is Bernard Shira.
Sunana Bernard Chira, ni magini ne, sannan kuma mai haɗa dabarun tsaftace muhalli ta hanyar fasahar zamani mai taimakawa masu naƙasa a Kenya. Ita wannan fasaha tana amfani ne da duk wata na'ura da za ta taimakawa masu naƙasa gudanar da harkokinsu na yau da kullum.
It ranges from things
Ta haɗa da abubuwan da suka jibanci sandunan guragu da kekunansu da abubuwan da ke taimakawa masu matsalar ji da kuma tabarau. A wasu lokuta ma za su iya zama na'urorin da za su taimakawa mutanen da ke da lalurori daban-daban.
It was very hard for me to access school.
Da wuya sosai gare ni in je makaranta saboda galibin makarantu ba su da kayayyakin da nike buƙata a matsayin ɗalibi. Waɗannan wasu ne daga cikin matsalolin. A wasu lokuta kuma waɗannan matsalolin tunanin ba a yi da kai ne ke haddasa su.
The gap for assistive technology.
Gibi a fasahar zamani da ke taimakawa masu naƙasa a duniya ya shafi mutane biliyan 1 waɗanda ba su iya samar da ingantattun hanyoyin fasahar taimakawa masu naƙasa. Akwai sababbin fasahohin zamani da ke ƙara inganta hanyoyin taimakawa masu naƙasar. Alal misali, a fannin hannu ko ƙafafun roba, da farko ana ɗaukar dogon lokaci wajen sanya su saboda sai sun naɗa maka filasta kuma suna da nauyi matuƙa. Don haka idan ka ba wani waɗannan hannayen ko ƙafafu na roba, za a samu cikas a kansu.
We'll be very proud if we can create.
Za mu yi alfahari matuƙa idan muka iya ƙirƙirar sababbin masana'antu 80 ko 100 a Kenya. Za mu yi farin ciki idan muka samu damar samar da sauyi mai alfanu muka kuma cimma mutane miliyan 9 a cikin shekaru 3 zuwa 5. Haka kuma za mu ji daɗi idan za mu iya sauya tunanin mutane game da naƙasa da kuma fasahar zamani mai taimakawa masu naƙasar.
People about disability and assistive technology.
To madalla, yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Sakataren harkokin wajen Amurka ya ce a shirye yake je Iran duk kuwa da zaman zulumin da ake ci gaba da karuwa tsakanin ƙasashen biyu. Mike Pompeo ya ce zai yi maraba da wata dama ta yin magana kai tsaye ga Iraniyawa. Ya ce kuma zai faɗa musu gaskiya game da illar da gwamnatinsu ta yi wa ƙasarsu.
Shugaban Falasɗinawa ya ce a yanzu ya soma ganin matakai na kawo ƙarshen dukkanin yarjejeniyoyin da aka kulla tare da Isra'ila. Hakan ya biyo bayan rusa wasu gwamman gine-ginen Falasɗinawa kusa da gaba, wato gabashin birnin Kudus, a farkon wannan makon. Mahmud Abbas ya ce hakan ya saba yarjejeniyoyin da aka sanya wa hannu tsakanin ɓangarorin biyu, ya kuma yi barazanar janyewa daga yarjejeniyoyin da aka cimma a baya. Saudi Arabia kuwa ta haramta wa matafiyan da suka fito daga Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo daga shiga cikin ƙasarta saboda fargabar wato cewa cutar Ebola ka iya yaɗuwa a lokacin aikin hajjin bana. Aikin hajji dai yana ɗaya daga cikin shika-shikan addinin Musulunci. Gwaggon birrai da suka rasa iyayensu wanda kuma aka ceto sun samu mafaka a wani gandun daji a Nanyuki da ke tsakiyar Kenya. Yawansu a daji dai yana raguwa saboda yadda ake lalata dazukan da suke rayuwa a ciki a tsakiyar Afirka kenan, da kuma farauta da kuma cututtuka. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza.
Za ka iya ganin Poco na tafiya tsaye kyam kamar yadda kai kake tafiya a kan ƙafafuwa biyu.
An killace Poco a keji tsawon shekaru 9 inda tsayuwa da zama ne kawai yake iya yi. An ceto shi ne a ƙasar Burundi.
Har yanzu bai manta da yadda yake rayuwa a da ba cikin wani ƙaramin keji maras faɗi.
Majalisar Ɗinkin Duniya dai ta saka jinsin gwaggon birin a cikin dabbobin da za su iya ƙarewa.
Gwaggon biran da muke da su a nan kan taso ne a gidajen mutane a zaman dabbobin gida lokacin da suke ƙanana. Amma idan suka girma sukan zama masu ƙarfi da kuma faɗa. Don haka mutanen ba su iya sarrafa su, sai ka ga daga bisani sun saka su a keji ko sun ɗaure su a turke.
Shekaru 18 kenan da Timothy ke kula da gwaggon biran da aka ceto.
Max, come on, Max. Max is one of those chimpanzees that were.
Max na ɗaya daga cikin waɗannan gwaggon biran da aka gallazawa. Idan Max ya ga wani tsaye a cikin tufafin da mafarauta ke sakawa, sai ya fara masifa, don har yanzu yana tuna yadda aka kashe iyayensa. Haka ma idan ya ga wani riƙe da bindiga ya fi faɗa, domin bindigogin ne suka kashe iyayen nasa.
Safarar namun daji ba bisa ka'ida ba dai babbar sana'a ce a nan.
So this box was found at Jomo Kenyatta International.
Wannan akwatin dai an gano shi ne a filin jirgin saman ƙasa da ƙasa na Jomo Kenyatta da ke Nairobi. Takardunsa sun nuna cewa yana ɗauke ne da kyanwoyi da kuma karnuka. Akwatin ya fito ne daga Najeriya zuwa Masar. Lokacin da aka sauke akwatin a filin jirgi, sai ɗaya daga cikin biran ya miƙo hannunsa waje. Nan ne jami'an tsaro suka gano cewa ba kyanwoyi da karnuka ba ne. Da aka buɗe akwatunan aka ga gwaggon biri shida, har ɗaya ya riga ya mutu. Ta haka ne mutane ke safarar gwaggon biri ta amfani da takardun bogi.
Yanzu haka dai gandayen dajin da aka haramta farauta da ke sassa daban-daban na nahiyar Afirka na kula da gwaggon biri sama da 800 da aka ceto.